نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 23 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 8, 7 ga watan 9 ko? Na to bakwai kasa ne, 9 ga watan 8 a shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 553 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari na Zaria kaɗai don cimma manufofin da'awa, da fatan Allah da nufi. A mu kuma Allah shige mana gaba. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wani ce akwai wani wata ne na musamman da aka fi so a yi ƙaho? To, bil haƙiƙa ba wani wata na musamman da aka ware aka ce a cikin shi aka fi son yin ƙaho. A sai dai kamar da yake ƙaho sunna ce kuma harka ce ta samun lafiya. Hadisai sun zo na kwaɗatar da ƙaucin Sahih Bukhari da Muslim da Tirmizi da Abu Dawud da Ibn Majah da sauran tafai dai malamai sun kawo wato hadisai da suke kwaɗaitar da musulmi su ringa yin ƙaho. Annabi na cewa waraka tana cikin abu guda uku. Daga cikin lissafa ƙaho da shan zuma da kuma lalas, amma ya ce na hana mutane na yin lalas. Lalas shine a sa wuta ƙarfe zafi a ɗoɗana a wajen da ciwo yake. A annabi san dai Isra'i, a mala'iku in zai wuce sukan ce mace in ka je ka ringa umarta mutanen ka da sun ga yin ƙaho. Kusan kowace cuta ƙaho na iya maganta insha Allah ta'ala. Da haka abu ne mai kyau musulmi sun ga yin ƙaho, ko ba komai shawara mala'ika Jibril ce kuma umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma ba fa dole aka ce ba. In kana buƙata, ka san wani matsorancin tsiya ne, allura ma sai an ta damba da shi. Allura wannan aka ciro sai ta dambarwa da shi. In kana za ka iya a maka ƙaho yana da kyau. To a wajen kwanakin ƙahon da ranakun shine aka samu akwai kwanakin da aka fi so, akwai ranakun kuma da aka fi so. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan da zuwa cikin Sahih Bukhari, annabi yana yin azumi. Hadisi ga Ibn Abbas cewa annabi yakan azumi a kwana, wato in an ƙetara wata rabi na ƙarshe yakan yi azumi ƙaho ne a 17, 19, 21. Kuma ba wai shi aikace ba, ya ba da umarni man za a ƙaho a yi shi 17, 19, 21, kun ga mara kenan. Ina fatan fahimta. To wannan su ne kwanaki ɗin kenan. Ranakun kuma an fi so a yi shi ranar Litinin, Talata, Alhamis. In aka dace Litinin, Talata, Alhamis ta faɗo ɗaya daga cikin wa'annan kwanakin, to amfanin ya fi kaiwa matuƙa wajen yin ƙaho ɗin. Da haka sai an ga kirdadaran ko da rana misali ya zama ranar yau Litinin amma bata faɗo 17 ba, to kaga ba a dace ba kenan. Amma sai zama Litinin ko Talata ta faɗo 17 ko 19 ko 21, to wannan ba shakka shine aka fi so a yi ƙaho a wannan kwanaki ɗin. Sannan an fi son a samu wanda ba tsoho ba, mai kyakkyawar aƙida, wanda zai yi maka ƙaho ɗin. Sannan an fi son za a yi shi kafin a karya, kafin mutum ya karya ya azumi ƙaho a wani lokacin. Sannan ka yi ƙahon, kada ka yi marmaza ka sa ruwan zafi ka wanka, ka bari sai ɗan wasu awanni da ɗan dama. Masu ilimin ƙahon sun ce ana so a sha abin da ya shafi kayan marmari haka, mangwaro, lemu, kankana, abarba, waɗannan abubuwa ɗin haka, da dai sauran kunce-kunce da yawa da suke da alaƙa da ƙaho ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abin. To amma idan ka faɗi ka ji ciwo ko kuma ciwo ya dame ka, ba dole sai an kiyaye kwanaki da ranaku ba. Ku kiyaye wannan abin. Radda ta kama ka ji kanka ya ɗau zafi, ciwo kwana 3, ka sha Panadol, ka sha isara, bai yi ba, to kowace rana ce ko ka ci abinci za a kira mai ƙaho ya maka, shi ma na da amfani, amma wancan shi ne fi zama ya kai fa'ida a wajen. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To Allah samu dace. Menene hukuncin azumin 9 ga watan Zulhijja? Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba shi na azumin Arafa ba kenan? Sunna ce, ba hukunci ake. Ina jin falala ke so tambaya mai wannan ko? Amma hukunci ne, sunna ce ta manzon Allah, sannan yana da falalar kankare zunubai na shekara guda 2, kamar da Imam Muslim ya to hadisi akan haka din. Wannan ce, malam, mace ce ta aikata zina da rana lokacin azumi, daga baya sai ta shiryu, ya za ta yi da laifin zinar da ta yi lokacin azumi? To hukuncinta shine ta tuba kawai. Wadda ta yi zina ko lokacin azumi ko ba lokacin azumi, duk babban laifi ta yi. Sai dai lokacin azumi, kamar da ta ishara a kai, a shaddu. Akwai wasu lokaci da wurare masu alfarma wanda in kai laifi a wajen, in ka je kai nan sai a ninninka maka zunubi. Kamar ka yi laifi ne a nan Zariya, da bambanci da ka je Maka ka je ka yi laifi a wajen. To amma dukkan su sunan su laifi, yadda ake da sun an yin an gane dai ba daidai ba ne, shine tuba ake ga Allah maɗaukakin sarki. Wancan fankoki da Allah ku kashe su na bayan can. Ina fatan fahimta. Tuba ake yi in an yi wannan laifin. Tuba kuma shine annadmu alama fata wa niyyatu Allah yauda ila dhanbin fi ma baqi alayhi min umrihi, zuwa ƙarshen shi. Mu ce kyakkyawar tuba a zuciya ki ɗauka cewa da gaske ba za ki sake wani laifin ba, ki kuma ki ji takaici, kai co, kamar da tambayar take ishara a nan wajen, kai co, me yasa kika yi wannan laifi din? An fahimta abin ko? In kuma mutum na cikin yin laifin ne, ya dakatar da yin laifin. Don Allah da mutum ya cika wannan shari'ar tuba, Allah zai shi tubarsa. Allah ka tsare mu kuma ka tsare mana zuri'a, Allah ka sa mu gama lafiya. Malam, mai hukuncin wanda ya shafaƙi da wutiri alhalin zai sallar dare? In ya tashi sai ya ɗora a cikin sallar tashi. Iyaka abin da wani suka ce shine zai ɗauko raka'a guda ɗaya, kamar da Malam Nasiru Albani tafi akan wannan fatawar, sai ya ƙara. Kagan ya ƙara sai ya sallama da ni ya haɗa ta da waccan. Duk da wasu malaman istab'adu hadha. Idan yayi wannan sai ya zama ya raka'a huɗu kenan, sai ya ƙara sallan daren shi a ƙarshe sai ya wutiri ɗinsa. Wallahu musta'an. Malam, kuma abin da ya kamata mai irin wannan, tunda ya san zai sallar dare, zai tahajjudi, zai ta cikin dare ya sallah, to ba buƙatar sai wutiri yanzu din. Malam ce kuna sujuda kana kiran kana jiran liman ya ɗago, sai ka ji sallama an gama sallah. Malam, ya za ka yi a wannan lokacin? Wannan to ya aka yi wani abu ko yana sujuda fa, wai yana jiran ce Allah akbar dago, ko sai ji sallama. To shi Na farko, bai ji motsin na kusa da shi har da dama da shi ba kenan, bai ga sun ɗaga ba, ko ba haka ba? Kuma bai ga abin ya ɗan yi tsawo ba. Ka ji shuru shuru shuru, ai sai ka ɗan ɗago kai ka ga lafiya, ko ba haka ba? Tun za yi haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sujuda, Hassan ya zo ɗare bayan manzon Allah. Sabai suka ji shiru shiru, sai ya ɗago kai ga, sai ga Hassan ne akan bayan manzon Allah yana sukuta doki. Ina fatan fahimta. Sai ya koma su kuma sallar shi ta yi. Ai ka ɗago ka je. To amma in ki saka a kaddara haka ɗin ta faɗo, ba mu san abin da ya sa haka ya faru ba, sai ya ɗago kai. Idan ya ɗago, abin da ya rige mini sallarsa na tahiya da salatin annabi da isti'aza, sai ya sallame, sallar shi ta yi, ba kaluba ba da akan shi. Kun gane? An tsere masa har an yi sallama. To ya ɗago, ba sallama kawai zai ba, tunda akwai sauran wajibai a kansa, kamar shi salati da tahiya din da kuma isti'aza daga wani abubuwa guda, to sai ya yi su, sannan sai ya sallama, ba kabli ba ba'di a kansa. Mai ahlari ishara kan wannan abun? Kana sallah ne, kana tsaye kana gyangyaɗi, irin ɗan gyangyaɗin nan, wataƙila ka kwana kwami kawai, shikenan baka farka ba sai ka liman akan a sujuda kawai, an yi ruku'u haka. To ya za ka yi? Mai ahlari ce sai ka maza kai ruku'u, sai ka ɗago, sai ka riske su a can wajen, sallar ka ta yi. To Allah samu dace. Wannan kuma ya ce, me hukuncin rubuta Nobel a musulunci? Wannan magana dai, wai Nobel ɗin ana wani mugun samun kuɗi shine halan ko? Mun ansa tambayar nan so nawa? An ansa tambayar nan ya fi so nawa a masalla a wajen a nan ma, ko kwanan na sake amsa tambayar nan. An fahimci wannan abun ko? To magana gaskiya shine rubuta Nobel ya danganta da abin da a rubuta, amma dai barin shi shine abin da ya fi daidai gaskiya. Kun fahimta ko? Saboda ɗauke hankalin mutane da yake yi daga in dai shiriya ce, to abin da sabai suka zo mana shirya ya fi wannan alkhairi, shine alkitabu was sunna wal mau'izatul hasana. In dai wata tarbiyya za a bayar da training, to wannan karatun Qur'ani da sunna da abin da zai isa mana wannan abin. Sannan in hanya ce ta karantar da turanci kuma yanda suke, to wannan wani abu ne daban kuma. Malamai dai sun ce al'amarin dai wato ba abun ƙarfafa ba ne, amma idan an yi, to ya zama lalle ya kuɓuta daga dukkan wani abu da zai kai ga kira zuwa ga saɓan Allah ko tallata fasadi ko ɓanna. Misali, ka rubuta Nobel ɗinka, sai zama cikin Nobel ɗinka akwai koyar da sata, kamar yadda ake wani fim a cikin, a ina ne, wani fim na ana ce da shi A Duniya. A Duniya fim ne 'yan Hausawan Kano suke yi, ba kuma kai kuma na kan zo kuma na tallata shi ko ana shi kyauta. To fim ne wanda yake karantar da ta'addanci kala-kala, kamar fina-finan da ake American film, Indian film, wa yake da suna, da sauran wannan fina-finan har na Hausa, dukkan su fina-finai suke kunshe da mene? Tallan ta'addanci, tallata zinace-zinace, tallata ɓannace-ɓannace, karantar da fitsara. To in dai za ka rubuta, to sai ya kuɓuta da dukkan irin wani abubuwa ɗin. Idan ko ba haka ba, to za ka faɗa cin haramun kai ma. Da haka idan kun ga a nan muka ce buƙatar 'yan boko mu su iya boko sosai kenan. Idan har ta kama za mu sai an karanta, za a yi turanci ta haka ɗin, za a kawo wani labari. To mai sa ba za ma kawo labarin gaskiya a rubuta shi ba? To kaddara ka creating, ka imagine, ka rubuta wani abin nan. To kamata mu musulmi zama muna da namu na daban, sai mu ga rubuta based on our religion and culture, mu rubuta gwargwadon addini da ɗabi'anmu. Ina fatan fahimta, ba yadda muka ga turawa suna ko wasu abubuwa ba. To kun ga saboda wannan sakacin da muka yi mu musulmi, shi yasa yanzu ga ana kanta a cikin mathematics da English da civic education. Ilimin da muka ce ba mu yadda a introducing ba shine na sex education. Gashi na ana karanta wa littafanmu. Yaron ka ɗan firamare 4 za a tambaye shi condom guda 15 minus condom guda 7 nawa kenan ya kama? Ko ku gani wani abu? Kun gani? Iyaye ma ba su ma san abu da ake ciki ba.
Kuma yana nan a cikin littafin da ake karantar da yara a makarantunmu. 15 condom minus 7 condom, sai a sa da equals, sai ka rubuta. Dole yaro zai tambayi mene, what is condom? Ina fatan fahimci wannan abin. A civic education za a ce maka a cikin kaza ce to ga hanyar ɗaukan ciki, ga kaza, ga kuma hanyar zubar da ciki, kala kaza kala kaza. Ta littafin ga sana. A Nobel za a ce ga wata nan, Allah da kyauta, duk kun kanta Nobel kun san abin da ke ciki. So har in ta kama sai an yi shi. Sa tarbiyyar al'umma aiki ne mai wahala, kuma aiki ne mu dukkan mu haɗu mu yi shi. Wanda suka yi turancin mu sai su ce to za mu rubuta mana, ko malamai su ku rubuta mana syllabus na English kaza, ku rubuta. Su kuma zai to karanta mu ji kaza kaza, malamai sai a banda nan, cire nan, cire nan, a gyaggyara, sai a buga a shiga karantarwa. To amma kullum abin da yan kudu suka rubuta mana shi muke karantawa, da inyamurai da Yarabawa shi kaɗai muke karantawa. Mu nan ko a rubuta arewa mu kuma sai mu zauna muna faɗa da shi. Balantana ba ma matsayin rubutawa ɗin. Su ko can ba ruwansu da addini, kai za ma su iya da gangan don su lalata su, dama lalatan suke. To aka gaskiya maganar Nobel abu ne mai kaɗari rubuta, kuma ke sani ko ka sani wanda ya rubuta ba wai magana ce za a faɗe ta yau kwana biyu an manta ita ta wuce ba. Yana na rubuta ya shekara 1000 ana karanta, ba a san iyakan da su karanta su ta da wani abun ba. Sai ka samu da wa kanka, Allah shi kiyaye. Ban dai riƙe ko wanda kasa ba ne, amma mun faɗa bayani a karatun baya insha Allah ta'ala. Yanzu muna cikin babu salatul khawfi, babun da ke bayani kan sallar tsoro. Sallar tsoro shine muka ce tsoro imama a safar aw fil hadar. An fita yaƙi, ana can daji, ana kan tafiya, kuma sai za a haɗa abokan gaba, za a yi sallah. To kaga sallah ce da ake tsoro, automatically kowa iya fara sallah kamar da mu zo a hadisi, zo su mako kwab ɗaya su bige ku. Dama Allah ya ce mana wadal ladina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum ko fayamiluna alaikum mailatan wahida. Sun yi burin haka din. To ko kuma a ba a daji kun tafi ba ne, kuna gari aka kawo farmaki, kamar da akan samu ɗin nan yan bandit sun kawo, yan Boko Haram, lokacin da arnan arewa suna kawo musulmi attack a wasu ƙauyuka haka kamar Biram da suke kawo mutane abin nan abubuwan. To irin wannan kuma shi ma kuna gari amma fa ana cikin tsoro. To idan za a yi sallah akwai nan da ake wannan sallah, saboda haka ake sauƙin musulunci ya zo a cikin wannan abun. Allah samu dace. Makon da ya gabata mun kanta hadisin Abdullahi dan Umar, za mu kanta ɗaya hadisin insha Allah ta'ala, wato gutsuran hadisin Abdullahi dan Umar din, sai mu ci gaba da abin nan. Imam sun ce wa haddathani Abu Rabi' az-Zahrani, an ga wajen ko? Wa haddathani Abu Rabi' az-Zahrani qala haddathana Fulayh an az-Zuhri an Salim bin Abdullah bin Umar an abihi annahu kana yuhaddithu an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil khawfi wa yaqulu sallaituha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi hadha al-ma'na. Malati haddathani Abu Rabi' az-Zahrani, Abu Rabi' az-Zahrani ya bani wannan hadisi. Ala haddathana Fulayh, ya ce Fulayh ya ba mu hadisi an Zuhri, daga Imam Zuhri, an Salim bin Abdullah bin Umar, daga Salim dan Abdullah dan Umar, an abi, daga mahaifinsa Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yadda, annahu kana yuhaddithu, Abdullah dan Umar ya kasance yana ba da labari an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fil khawfi, game da sallan manzon Allah tsira da minci Allah tabbata a gare shi dai a halin tsoro. Wa yaqulu, yana cewa sallaituha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na yi wannan sallah din tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama bi hadhal ma'ana, da waccan ma'ana da ta gabata wadda makanta a makon da ya gabata. Ita ce wace kenan? Manzon Allah ya raba sojoji gida biyu. Sojoji na farko suka je suna tsaron abokan gaba, sojoji na kashi na biyu suka zo suka yi sallah raka ɗaya da manzon Allah ko? Da aka taso sai waɗannan da suka yi sallah daga manzon Allah suka tafi suka tsaya matsayin wa'ancan, wa'ancan suka zo suka yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai sallame kowanne soja cikin runduna guda biyu ya wa kashi ya karasa kanshi sallah din. Ina fata kun fahimci hadisi ko? To Allah samu dace. Wannan ita ce sura guda ɗaya daga cikin surorin yadda ake yaƙi. Bari mu ƙarasa hadisin dan Abdullah dan sai mu ƙarasa. Malam cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana ibn Adama an Sufyana an Musa bin Uqba an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama salat al-khawf fi ba'd ayyami faqamat ta'ifatun ma'ahu wa ta'ifatun bi iza'il aduwi fasalla billadhi ma'ahu fasalla billadhina ma'ahu rak'a thumma dhahabu wa ja'a al-akharuna fasalla bihim rak'a thumma qadat at-ta'ifatani rak'atan rak'a. Qala وقال ابن عمر فإذا كان خوف أكثر من ذلك صلى راكبا أو قائما يومئ إيماء. Imam Muslim ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi. Qala haddathana Yahya ibn Adam, Yahya dan Adam ya ba mu hadisi, an Sufyan daga Sufyan, an Musa bin Uqba daga Musa dan Uqba, an Nafi daga Nafi, an Ibn Umar radiyallahu anhuma daga Abdullah dan Umar Allah kara masa yadda, qala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama salatul khawfi. Manzon Allah ya da amincin Allah su tabbata garshe sallah irin ta tsoro, fi ba ma'ana irin sallar tsoro, fi ba'd ayyamihi, a wani daga cikin yaƙe-yaƙensa. Ayyam ana nufin magazi. Galiba rawa ka ce ayyam wani lokaci na nufin mene? Ba kwanaki na lissafi ba, ana nufin mene? Yaƙi. Sai ce faqamat da'ifatun ma'ahu, wasu ɓangare sai suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa ta'ifatun bi iza'il adu, ɗaya ɓangaren kuma suna daurantar abokan gaba, shine bi iza'il adu, suna dauranta suka je suna fuskantar su. Fasalla bil ladina ma'ahu raka'a, annabi sai sallah tare da waɗanda suke tare da shi raka'a ɗaya. Thumma zahabu, da suka gama sai suka tafi. Waje al-akharuna, ɗaya ɓangaren suka zo, fasalla bihim raka'a, annabi ya salla raka'a ɗaya tare da su. Thumma qadat ta'ifatani, sannan dukkan ɓangarorin guda biyu suka je suka rama raka'atan raka'atan, wato suka cika raka'a raka'a, ba rama zan ci ba ko qadat ma'ana suka cika, ba wai suka rama ba, yawwa raka'a raka'a kenan. Qala sai ce wa qala Ibn Umar, Ibn Umar ya kasance yana cewa fa idza kana khawfun akthar min zalika, idan tsoron da ake ciki ya zama ya yawaita fiye da wa irin wannan siffa din ko ya zama sallar ba ta haka ba ko, fa salli rakiban aw qa'iman, kai sallah kana kan abun hawanka ko kuma kana tsaye akan kafafuwanka, tumi'u ima'an, sai zama sallar ima'i zai me ima'i shine ishara da ka yawa, kana tsaye ana gwagwarmaya, ana sara da suka, ana harbi da bindiga, ina fatan fahimta, ko an dan mazaya haka, an dan ware amma babu aminci, ina fatan fahimta. To wannan zaka iya sallaka a yadda ta sauƙaƙa, ba sai an wannan sallar ba, ba sai an haɗa an jami'i, abinda Abdullahi Umar ke cewa ba dole sai an yi haɗa an jami'i ba, amma ita sallar fa tana ne sai an yi ta, ina fatan fahimta. To ya rage za a yi ta kenan, shine za a yi ima'i ne kawai. In ka ce Allahu akbar ruku'u kenan, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar sujuda kenan, kana kallon abokin gaba. To kan ba sallar yaki ba ina ake wannan abin, ina fatan fahimta. Da ka ji durum kuma ka dan waiga ka gani, yawwa haka za a sallame ta. Allah samu dace. Kai za ku zo ku ji fa akwai yadda za a yi ma sallar ko raka ɗaya kawai za a yi ta wadatar. In kai raka ɗaya ta wadatar. To wannan akwai abin da yake nuna mana shine nuna muhimmancin sallah fa. La haula wala quwwata illa billah. Aina auladuna wa shababina wa fatatina, ina ƴaƴanmu da matasa maza da matasa ƴan mata, ya kuke wasa da sallah? Wanda ya tafi jihadi fa ya tafi wani aiki ne da annabi ya ce zirwatu sanamihi, zirwatu sanami islam, ƙwalƙoluwar ƙuli a musulunci shine jihadi. Aka tambayi annabi a cikin sahih hadisin Bukhari to cewa nuna min aikin da zan kamo mai jihadi, annabi ya ce ai ba wanka da wani aiki da aka kamo mai jihadi. Har mutum ya annabi ce dawo, ya ce za ka iya idan mai jihadi ya fita jihadi ka fara sallah Ba za ka sallame ba, ba ƙaƙƙautawa har sai mai jihadin ya gama yawon jihadin shi wata ɗaya wata biyu baka daina sallah ba, ka fara azumi baka sha ruwa ba har sai ya dawo. Ka ko ai ba wanda zai yi wannan abun. Ya ce to in za ka yi haka shine ka za ka kawo mai jihadi. To amma a jihadin ba a yafi sallah ba, a jihadin ba a yafi sallah ba. To ta mutane suke wasa da sallah? Kaga mutane wani tsimbire ke yi, wani juma'a kawai ke yi. Wai ta wani kwastoma mu ana ce da shi Baba Sikiru, wai su taken shi ne boda koni sikiru suke keke ne komen boda koni kiru keke. Wai mun je ibadan sunan shi ma kenan. Wai na ce me koni kiru keke ke, wai baya ƙananan salloli daga juma'a sai idi. Kuma mai kuɗi ne, ina ba ta fahimta. Wa kai an fassara mun daidai mala? Yawa, to na faɗa mun daidai? To Allah ya samu dace. Kagan wani kawai na nan fa a garin lafiyar shi lau, sai ran juma'a kawai ke zuwa sallah, yana da duma da yajin lafiyar shi da yan hulan taɓa ka ji hadisi, sai ran juma'a zai zo ya sallah, yana ɗan musulmi. Sunan ka ɗan wuta fa ka mutu haka, sunan ka ɗan wuta idan ka mutu a wannan halin. Ya kamata ne su san wannan lamari. Ina fatan fahimta. ‘Ya'yanmu da muke bari, kun ga mu iyaye, da yawan nan iyaye ne, wallahi akwai mas'uliya a kanmu. Idan yaro ya tashi bai damu da sallah ba, uba kai ne da wani alhakin, don Allah ya ɗauki amana danƙa maka. Da ya ɗauki amana ba a banza bai ce duk abin da wannan yaron ne na ibada, ko ka mutu ne sai an kai maka kamasho. Yau in ne sallah sai an ba babana da mamana ladan wannan sallah din, kai ma an kai sai an bashi, in sadaka kai sai an bashi, duk abin da kai sai an bashi wannan ladan. Sannan aka ce baba yana da iko dukiyar ma ya season ɗinta gaba ɗaya. Kana da kuɗi wanka ce kai kawo akan number ɗinka din na an shi, ko kuma nawa ne, miliyan 10 ce ta ɗauko biyar ka miƙo nan. Duk yana da wannan abun. Akwai alfarmoyi da aka bar. To kai kuma sai aka ce madadin wannan fawa da wasu awar ka baka, kai kuma kai mai tarbiya. Daga cikin tarbiya shine ka koya mashi sallah. Ina fatan fahimta. Hadisi ya tabbata, Abu Dawud da Annabi ke cewa muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ko umarci 'ya'yanku suna sallah da sun yi sallah suna 'yan shekara 7. Idan yaro kai shekara 7 ka fita masallaci baka umarci ɗanka da yin sallah ba, to ka sani ka tafka laifi wajen Ubangiji. Iyaye kun san da wannan mas'uliyar? Ka fita masallaci ka tafi sallah baka ce yaron ka ɗan shekara 7 yi alwala mu tafi masallaci ba, je kai sallah, wallahi kai laifi, kai haram. Idan suka kai shekara ba 10, annabi cin basi ba a masu duka, a yi punishing ɗinsu, a zane shi ya san cewa yi babban laifi shi ma. To iyaye suna wannan abin da iya ba ruwansu da wannan lamarin. Zai tafi sallah asuba suna bacci, ya dawo suna bacci, zai tafi azhar, galiban ma a kasuwa ake sallah azhar din. Uwar ba a koya mata in lokacin sallah ba ta ringa tura su masallaci ba, ita ma bata damu ba. Ka iya dawo ma kasuwa ka ganta tana ta sallah, ta ce maka da azhar da al'asar take haɗawa. Wallahi akwai matsala jama'a. Idan ba sallah ba za a auna maka komai a ranar kiyama ba. In ba sallah ba ka da ranar kiyama. Don haka ni dai abin da ke nasiha gare mu da 'yan uwa musulmi shine duk wanda yake ya kai matsayin uba to ya san akwai wannan nauyin da ke kansa, dole ya umarci 'ya'yansa da matansa da yin sallah. Idan bai yi ba kuma shi za a tambaya, za a masa hukunci akan sun ƙi sallah, kuma za a haɗa da nashi a mashi nasu, a mashi nasu. Jama'a da fata kun fahimci wannan abin. Don haka baya halarsa mutane su wasa da sallah. Kun ji a filin yaƙi ma ana fafatawa, a cikin ana yaƙi ma ana cikin tsoro, ba a yafe yin sallah ba, ballantana mutane suke zaune lafiya kawai. Kuma idan ka koya ɗanka sallah, bari ga muku wata riba, tun yana ƙarami ka koya mai sallah har ta zama jikin shi ya saba, zai wahala ka ga zama ɗan daba, ya zama ɗan kalare, ya zama ɗan wiwi, ɗan wa'annan laifuffukan. Wallahi da wahala ka gani, da wahala in dai ka koya mai sallah. Kuma sallah ba waje ka masallaci kana ka koya mai alwala da kanka.
Ka koya mai kaza, yi kabbara harama ga ya ake yi. Bai sani mai ka ce kaga haka shine kabbara harama, kwatanta mu gani. Eh, sai ka bashi minti, ce kayi da kyau, kwatanta, sai ka eh to ga minti guda biyu, sai ta murna. Kaga na dan uwan gwal, kai dai minti ɗaya ka samu, ni ko biyu na samu. Sai ga an zo ana musu baba a gwada da ni da wani wafi ka bara harama. Sun zama masu fiƙi tun a lokacin. Yi ruku'u mu gani, ga yanda ake ruku'u a haka. Cikin sauƙi ake kiwa yara wayannan abubuwa din, cikin sauƙi ake koya masu. Haka dole mu koyar da su sallah mai abin nan. Haka matanmu dole mu koya mu sallah. Sallah dai ce mu ginshikin addinin musulunci. Allah shi kiyaye, Allah ka tsare mu, Allah kuma mana albarka, Allah ka sa mu kare lafiya. Wannan daga cikin abin da mana mene muhimmanci na cikin sallah, cewa hatta cikin yaƙi sai an yi. Wannan shine siffar sallar tsoro wanda Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa da ya kawo ta. Ina gani ta wannan ba ta da wahalar fahimta ko? Ba sai mun ce an kwatanta ba ko? Ban ji ba. Cewa aka yi sojoji za ka raba gida biyu, kuma adadin raba ba sai ka raba su keke da keke ba fa. Kun fahimta? Ya za ka raba su? Based on maslaha taka na strategy na yaƙi. Mewa kana ganin can suna faru, in ka ɗebi sojojin ka raba biyu, in soja 1000 ne kai da 500 ka bar 500, mewa wancan kafaran su galagansu. Ina fatan fahimta. Za ka raba 700 can su tsaya, wannan uku ka zo kai da su, me su ɗan ƙara firgita wa'ancan. To kuma aka zo sai su juya wancan ɗin. Malamai suka ce ba dai dole sai ka raba adadin lamba ɗin. Shine yanzu sojojin ka ka ɗauka wannan halaye na sojoji ne ga sanan, sai ka raba su gida biyu, sai ka ɗauki kashi ɗaya. An fahimta? Sai ka yi abin nan ɗin, sai su tsaya ka fara sallah da su. Kai kana gaba yanzu misali, ga kana a gaba, su kuma sauran sojojin fa sai su je tsaya haka su ci gaba da sallah, suna kallon abokan gaba can haka da makamansu ba ake zama fa da ɗamarar takalmi. Ina fata an fahimci wannan abin. Haka za je suna wannan yaƙin. To dan kai raka ɗaya shine sai a mene? Sai a mazaya wayannan, sai su dawo wancan kuma su ina su koma gaba. Kowa ya fahimci yadda abin yake yanzu? Wannan sai su dawo. Kaka ce ana sallah ake ta tafiya, ana sallah ake tafiya din. To in aka gama, ka gama sallah yanzu, wa'annan kayan masa raka'a ɗaya, wa'annan yanzu kuma da suka zo su ma za ka yi masa raka'a ɗaya. Kana gamawa kai liman sai kai tahiya, sai kai sallama. Idan ka sallame to shikenan, kowanne a inda yake sai ya rama raka'a ɗaya. Ba wai gaba ɗin za su, kowa zai rama tashi ne kawai. Wani zai riga wani gamawa, gashi nan dai haka za a rama, shikenan an gama wannan sallah ɗin. Kaga wannan a halin tafiya ce kenan. Idan kuma a halin zaman gida ne, kaga babu ƙasaru, sai dai a rage ƙasar na mene? Na siffar sallah ɗin, ba na adadinta ba. Ƙasar kaifiya ba ƙasar kammiya ba. Kun banci abin ko? Sai ka rage ƙasar na adadin, ma'ana inda za ka ja aya 30 ne a tsaye, to yanzu ya kamata ka ja kenan? In ka ja biyu ma ya kai ƙoƙari, ko uku, ko ba haka ba? Yau ka a ƙasar ka rage mene? Tsawon nata. Idan aka yi ruku, wataƙila kana minti 2 a ruku, sai ka mai da shi minti 1. To wannan shine ƙasar mene? Kaifiya ba kamiya ba. A gida ana wannan, amma a cikin filin yaƙi a halin tafiya duka biyun ake yi. Ana mene? Ƙasar kaifiya da ƙasar kamiya. Kun gane abin da ke faɗa kuwa? Za ka rage adadin sallah ya zama raka'a biyu, za ka kuma mene? Adadin kaifiyar tsawon sallah ɗin a halin tafiya ɗin. Allah samu dace. Wannan kuma yana nuna mana fa karatu daga manzon Allah shine adalci, sallallahu alaihi wasallama, yadda ya ba kowane ɓangare cewa shi ma yana tare da shi. Za mu zo mu ji wata kaifiya ɗin, in ya raka'a biyu da wa'annan, to wasu ka zo kuma zai ƙara masa limanci raka'a guda biyu. Shi sa duk sanda kake shugaban al'umma, to duk mutanen ka ne, dole za ka yi masa adalci duka. Ina fatan fahimci wannan abin. Adalci ne wajibi gare ka a matsayin ka na shugaban al'umma. Ba wai wane naka ne wane ba naka ba ne, duka sai kai masa adalci a cikin rayuwa. Allah zai samu dace. To wannan shine wannan sifa din insha Allah ta'ala. Ina ganin ai ta fito fili ko? Wa alaikum salam.
Malam Bashir ce zai wuto mu karanta karatun, in an gama ƙarshen babin sai mu ba da siffofin ko? To za a yi haka ɗin, yau shawarar ka ta yi haka, sai a ba da kaifiya ɗaya, biyu, uku haka, tunda a yanzu tsoron na iya faruwa da mutane, kuma irin wannan salolin da ke ba kullum ake yin sa ba su kan ɓace mutane, sai a ruɗe lokacin yin sa ya zo. To Allah sa mu dace. Malam ke ta qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair qala haddathana abi qala haddathana Abdul Malik bin Abi Sulaimana an Ata'in an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة الخوف فصفنا صفين، صف خلف رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى، وقام الصف المؤخر في نحور العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، ثم سلم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وسلمنا جميعا. قال جابر: كما يصنع حرسكم هؤلاء بأمرائهم. مالك حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير، مالك محمد دان عبد الله بن نمير يا بام حديثي، قال حدثنا أبي، يتي بابانا عبد الله بن نمير يا بام حديثي، قال حدثنا عبد الملك ابن سليمان، عبد الملك بن سليمان يا بام حديثي، yace an Ata'in, daga Ata, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi Allah kara masa yadda, qala yace shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama salatal khawfi, na halarci sallar tsoro tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fasaffana saffaini, annabi sai ya sanya muka zama sahu biyu kawai. An fahimta? Saffana saffaini, ya samu sahu biyu. Saffun khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sahu na farko yana bayan manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, direct immediate kenan. Wal adu bainana wa bainal qibla, alhalin a lokacin abokan gaba suna tsakaninmu da alƙibla, ma'ana suna gabashi kenan. Fakabbaran nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi kabbara, wa kabbarna jami'an, dukkan muka yi kabbara. Thumma raka, sannan annabi ya ruku'u, wa raka'ana jami'an, mu duka sahu biyun muka yi ruku'u. Thumma rafa ra'sahu min ruku'i, sannan annabi dago kansa daga ruku'u, wa rafa'ana jami'an, mu duka muka dago. Thumma hadara, sannan annabi ya sulmiya bisujudi, wajen sujuda, wa saffu alladhi yalihi, da sahun da ke biye da shi, sahun farko kenan. Wa qama as-saffu al-mu'akhkhar fi nahar al-aduwi, su kuma sahun na biyu na baya kenan sai suka tsaya suna fuskantar abokan gaba. Ina fatan fahimta. Suka tsaya suna mene? Fuskantar abokan gaba. Sai ke cewa za mu zo mu ji cewa ai abin da ya faru ruwaya gaba kenan. Kafare ne suka ga manzon Allah ya sallah azhar, sai suka ce kash, kaga lokacin da suka ji sallar nan an opportunity muka samu, amma mun yi losing ɗinta, an yi asarar dama. Dama a lokacin da suka je suka yi da mun masu daren mikiya duk sai mu gama da su. Ina fata kun mu ci abin nan. To shine sai mala'ika zo ga manzon Allah, to ga firar da kafirai suke sun fara ɗaukan mataki. Sai aka ce masu ai akwai sallah na nan mai zuwa, sunanta sallar asar, sun fi son wannan sallah fiye da kowace, da haka za ga duk za su haɗa a kanta.
Sai kafin aka ce to yanzu an yi mitin, yanzu suka zo sallar asar, da wane da wane, kwamanda kwamanda, ku bullo ta can, wannan ku bullo ta nan, a haɗa masu fab ɗaya. Ina fatan fahimta. To shine da mala'ika ga manzon Allah, sai manzon Allah ce to shikenan, bar a ɗauki mataki. Shine sai aka rawa wannan sallar da aka zo kuma sun shirya, sai ga to ai irin sallar kuma ba irin ta ɗazu ba ce. Ina fatan fahimci abin. Kun ga wannan me zai karantar da mu kenan jama'a? Wato lamarin yadda yake jama'a, tsakanin fa da kafarai, mu daina biyo maganar baka fa. Tsakaninmu da kafarai, wallahi abin da Allah ya faɗa ne shi da abin da Allah ya ce mana mene? Waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum, wa ma tukhfi suduruhum madha? Allah ya ce mene? Qad bayyana al-ayati limadha? Liqaumin ya'qiluna. Allahu akbar. Allah ya gaskiya. Allah ce ha antum haula tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Allah ce kun gan ku, ku musulmi kuna son mutanen nan, amma fa su ba sa son ku. Wannan khaliquna alimul ghaibi wash shahada shike ba mu wannan bayanin. Ka ai sa musulmi yana cewa ai wallahi arnan nan mutanen kirki ne, amma ana da kaza, suna da kaza, suna da kaza, mutum na ta kwarzanta sai yana yaba su saboda suna mai wata ƴan mu'amala. Na'am, suka nuna mu'amala mai kyau da kaza da kaza, amma in dai kafiri ne to sai dai a samu mai sauƙi sauƙi, amma akwai wannan ƙeyar a zuciyar shi. Ina fatan fahimta. Wadda Allah ya gaya mu labari, Allah ce tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Abun mamaki, kuna son su, su kuma ba sa son ku. Wannan wani usulubi ne na ƙyacewa da gwasalewa. Ina ne aka ce ka so mara son ka? A wannan ya saba ɗabi'a ma. Haka ne ko ba haka ba? Ko budurwa ce ka je ka ce kana son, ce ba ta son ka, ce kana so ba ta so, ta tofa mai, sai kuma ka ci gaba da santa? Kai da ƙiƙin ina ne? Ina fatan fahimci wannan abu. Yawa, tuhibbuna wala yakum. Allah ce wa tu'minuna bil kitabi kulli. Ku ko kun sha bamban da su, kun imani dukkan littafai. Wani bayan da attaura da injila, abun mamaki, kamata ya su so ku tunda kun so littafansu, kun imani littafansu, amma wannan bai gamsar da su ba. Idan har akwai abin da ya gamsar da kafirai a kanmu, shine imani da muke da Annabi Isa muke girmama shi, imani da muke da Annabi Musa muke girmama shi, amma wannan bai gamsar da su ba. Wa idza laqukum, me Allah ce? Addu. Wa idza laqukum, me ƙarshen aini? Ha antum haula tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minu bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al anamila min ghaidi. Idan suka ce ai mun imani da kaza da kaza, amma in suka kauce suka ba da gefe, addu alaikum alamila, sai sun ga ciza ƴan yatsunsu. Allah ce mene? Min ghaizi, saboda gaiz, ban san me zan ce gaizu, saboda fushi da ƙiyayya da ke zukatansu, suna cizon ɗan yatsa ne akan ku. Wa'annan za mu samu dama akan su. Ina fatan fahimta. To shi ne inda Allah ya wanda addu alaikum qul mutu bi ghaidikum, ku mutu da fushin ku, inna Allah mene? Ina alarmomin ne? Allah ji kanku. An me kake manu? Yawwa, haka ne. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah masani da abin da ke cin zukata, shi yasa yake ba mu labarin abin. Sai Allah ce mene? To shine Allah ke cewa wa'annan kafaran da kuke kallon su, qad badatil bagda'u min afwahim, in kuna da hankali daga bakin su kiyayya ta bayyana a bakin su. Amma sai Allah ce ma tukhfi sudurhum akbaru, abin da zukatan suka ɓoye ya fi girma. Allah ce mun bayyana ayoyinmu ga masu hankali a cikin ku. To wannan shine general overview da Allah ba mu game da mene zaman mu da su kafirai din. Duk wani abu za a gama cewa wai ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ko kuma ga wata ƙungiya ta fito wata tana Tana harmonizing ɗin religion, ko kuma ga wani yanayi ana so wai ai wani abu wanda ake so, wato wai za a yi wani zamantakewa tsakanin wannan addini da wannan addinin wanda ya haifar da peace, kowa zai zauna bai jin haushin kowa. To mu ba mahaukata ba ne, mu Allah ba mu bayani akan mutanen nan fa, muna da hankalin sanadin sai aka mu za a cuta a cikin wannan lamari din. Kar ku manta Allah ce kabura alal mushrikina ma ta da ohum ilai, kiran da kuke gare su zo bauta Allah shi kadai subhanahu suke yana musu zafi fa. To in kula da wani abin duk inda ake, kamar da Allah ce wa duma anitin sun yi burin ina za ku sha wuya, ina za ku ɗanɗana kuɗa ku. To har kullum haka mutanen nan suke. Da haka kullum tsare-tsare suke da zamantakewa yaya za su su gasa mana aya a ka. Amma abin takaici, mu musulmi ko oho, mu musulmi ko mene ko oho, ko da ba a yi ba. Allah ya taimake mu wannan karan da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya je jajibo wannan magana, za a yi yaƙi da abin da musulmi sun ce gaba ɗaya sun ittifaƙi, ba wani ɓangare suka goyi bayan wannan abin. Har Ɗahir Bauchi ma ce bai goyi bayan wannan abu, na ji firar shi. Zakzaky ma ya magana ce shi ma bai ga wannan ai hauka ce ma, wane ne abin nan kaza da kaza. Kowa ba wanda bai magana ba cewa ba mu yadda ba. Domin yaƙar Nijar yanzu aka je yaƙin nan, mu musulmi al'umma ce guda ɗaya. Inna hadhi ummatukum ummatun wahida, al'umma ce mu gaba ɗaya. An fahimta? Ku je ku ɗauki kasa ina na Riyadus Salihina da na yi farko farkon Riyadus Salihina wanda ake na minti 30 30 ɗin nan. Na karanto ba fatau Usaimin da yake Larabawa ƴan uwan shi faɗa cewa Laraba kun sha ku za ku sha wahala kuwa, tun da kuka ce wai alƙaumiyatul arabiyya, wai kuna surogulin ne na jama'ar Larabawa, ce kun shiga uku. Ya ce ba ku da yanzu da cewa kuka yi alƙaumiya islamiyya, al'umma ta musulunci, to duk wani musulmi ya shiga cikin wannan lamari, da musulmin da ke Najeriya da na Amerika dina ciki. Amma kuka ce ƙaumiya Arabiya fa, na Larabawa ne kawai. Da hakan abu ya fara sai zama da Laraba ko ake wannan magana ba da mu ba. Kun gane wanda ake mana ake kacaccala mu? Yanzu abin ya faru Balarabe, in ba mai ilimi a cikin addini ba sai ɗauka ya shafa Larabe ne kawai wani abu, shi bai shafe shi ba. Sai ƙungiyar Laraba ta fito ta ce mu masu rajin kare haƙƙin Larabawa. Soko bature ya maka wayau, ya laƙana maka wannan lafazin. Ina fata an fahimci wannan abun. Filistin abu ya fasa ce masu rajin kare haƙƙin Falastinawa. A'a, da a ce da al'umma sai to da mu ne, in aka yawa Falastini ƙwara ɗaya a Falastinu, to an taɓa musulmin da ke nan Najeriya, an taɓa na Amerika, an taɓa ko'ina, kuma dole ba shi kariya. Da haka mu a cikin wannan lamari da ake so a yi na wannan yaƙi ɗin, mu duka mu ake so a yaƙa. Mu ba ma kallon Nijar a wata ƙasa, na'am, ƙasa ce mai zaman kanta da shugaban ƙasanta da 'yan sanda sojin gidajen yarin da komai da komai. Amma in mun kalle ta ta ɓangaren addininmu, to muna kallon Nijar a matsayin da ba ma kowa ma a matsayin ɗaya muke kallon, duk a matsayin musulmi muke kallo. Idan an je an yi wannan yaƙin, an ce za a yi wannan yaƙin, wa za a kashe? Nijar dai 99% musulmai ne. Shi sa muke zargin shi wannan shugaban sojojin da yake zillo da cewa yana so ya huce hushin shi ne. Yana cewa huce hushin shi a ina? Akan musulmi, zama saboda ya san aka jefa bama, aka jefa, aka harba wuta ne, ya san musulmi ya kashe shi, kuma ya san da na can da na nan duk ɗaya ne kawai, yana ya huce a can wajen. Dama suna so nan su kashe su abin nan, can ma sai su abin nan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka musulmi duk ba su goyi bayan wannan abin ba. To abin da muke so mu ja kunne da mu yi kwakwakwon bara da nasiha da ma duk yadda za a fassara magana ga Bola Ahmad Tinubu, shine tunan musulman nan fa suka kawo shi wannan kujerar, kuma musuluncin nan shi ya kawo shi wannan kujerar, ba ECOWAS ce ta kawo shi kujerar ba. ECOWAS me ta taimaka mai akai? Wani taimako ta mai na waje zama shugaban ƙasa? ECOWAS ba taimake shi da komai ba, musulmi ne suka taimake shi.
Waɗanda ba musulmin ba a Najeriya suka ce ba mu ba ka, suka kafa ƙungiyoyi na yaƙashi. Musulmin suka zo ka zauna, musamman musulmi na arewa, musamman suwa ne musulmi na arewa suka fito ƙwansu ƙwarƙwatarsu da malamansu da masu hankalinsu, suka fito suka yi bayani, suka yi baƙin jini, aka ɗora abin nan. Alhamdulillah, sanda aka zaɓi ma ba kuɗi ma, lokacin ana mai sunanta ne cashless society ko? To lokacin ma ba cash ma, ballantana a ce an yi da kuɗi. In Bola Ahmad Tinubu ka ba su kuɗi, ka je ka shaƙe tsinanu su dawo ma da kuɗinka. Ina fatan fahimci wannan abu. To kakka manta, Bola Ahmad Tinubu, wannan musuluncin da ake maka magana, wa'annan malaman su ne fa suka yi baƙin jini, suka yi magana, suka yi uwa, suka yi makarbiya kan ka zama shugaban ƙasan da kake ciki yanzu. Ka zama shugaban 'yan Najeriya ne kafin ka zama shugaban ECOWAS. Ba don kasance ka shugaban 'yan Najeriya ba, wanda musulmi suka zaɓe ka a Najeriya, ba ka zama shugaban ECOWAS ba. Ta haka ban buƙata ka fita ECOWAS ɗin, dole ne? So what? Wace wata ECOWAS ta tsina mana mu a Najeriya? Ce muke muna nan Najeriya ana mana bandit, ana mana Boko Haram, ana yan IPOB. Me ECOWAS ta tsinana mana? Hadda za mu ɗauki sojojinmu da muka yi training da kuɗin su, su kuɗi karatu a kuɗin Najeriya, a koya masu, kawai a je a kare wani ra'ayi wanda ba mu da alaƙa da shi. An sa mutane da wani abu shi subsidy. To an cire subsidy, an ce an tara. To na za a kai shi ne za a je mu a gasa mana a kasa na aje a ki wani abu nan. In ECOWAS ke ce ai akwai matsaloli a Afirka, ta maganin su mana, ta ma gama da matsalolin makaman da ke da yawo a Libya mana. Mutum shugaban ƙasa nawa ne a Libya? Haba shugaba Ahmad, mu muna cewa mun kamfen lokacin da muka yi kamfen, muka ce muna ganin tsoho ne wanda yana da ƙwarewa da wayo. Mun tsauka za mu ga ƙwarewa tare da kai, mun ɗauka za ka samu abokan shawara. Ba mu san wanda ba da shawara ba. Ko da ECOWAS ta ce ga takarda abin da ke so ta yi, kai shugaban 'yan Najeriya kamata ka zo Najeriya ka ji menene ra'ayin 'yan Najeriya, a duba a ga menene ra'ayin 'yan Najeriya akan wannan lamari. Mun ɗauka za mu ga ƙwarewa da cancanta da muka ce a yi. To sai a ɗauki kuɗinmu na Najeriya, ECOWAS ba je ta yaƙi mutane, ta je ta mai da shugaban ƙasa kwaɗe a Libya mana. Ga nan ana nan ana rikici a Sudan, mai ta ECOWAS ɗin a Sudan ɗin ko? Ga rikici a waje kaza, ga rikici a waje kaza, ECOWAS ba ta ba sai a nan wajen, sai a Nijar. Wallahi wannan ya sa dole muna da question mark akan wannan matsalar. Dole muna da ƙaton alamar tambaya akan wannan matsalar. Muna tambaya akan wannan matsalar, ta yaya ga matsaloli can ba ECOWAS ba ta ba, sai a Nijar za a taru, ɗan ƙaramar ƙasa mara ƙarfi wadda ke neman alazi wahirin a taimaka.